Da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a tsarin littafan musulunci. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, ya yafe masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam, ya jikan dukkan magabatanmu nesa da kusa. Muna wannan karatu bisa jagorancin khalifan malam a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna ƙara addu'a Allah ya masa taimako, ya yi masa kariya, shi da dukkan mataimakansa masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi, masu taimakawa da shawarwari. Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu aiki ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Alhamdulillah, yau muna 8 ga watan 4 na Rabi'ul Akhir 1444 bayan hijira, daidai da 2 ga watan 11 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alayhi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan littafi na Al-Muwatta, Jami'ud Daini wal Hiwal, harkar bashi, babin da ya tattaro maganar bashi da kuma hiwal, wato ihala jam'unsa, ko hawala jam'insa alhiwal. Me ya ce? La yabghuna anha hiwala. To shine wannan hiwala din ne, an gane. حدثنا يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مطل الغني ظلم. Taurin bashin mawadaci zalunci ne. Wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba'. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka maida ɗayanku, aka maida shi ya karɓi kuɗinsa a gun mawadaci, to ya yadda. Kun gane? Wane na bin wane bashi, to wanan kuma misali Malam Ali yana bin Malam Idris bashi, Malam Idris yana bin Malam Hassan bashi, sai Malam Ali, sai Malam Idris ya ce bashin da kake bi na Malam Ali dama 10,000 ne, ka karɓa agu Malam Hassan. Saboda haka Malam Hassan bashi da bakin magana matuƙar, amma shi Malam Idris yana da magana. Idan ka ga wanda aka ce ka karɓi bashinka a wurinsa bai da sisi, sai ka ce baka yadda ba. Amma mali'in mawadaci, to ka yadda, baka da damar ƙi. Kun gane jama'a? Da wannan shine bayani. Wa haddathani an Malik an Musa ibn Maisara annahu sami'a rajulan yas'alu Sa'id ibn al-Musayyab. Shi Musa ibn Maisara ya ji wani mutum yana tambayan Sa'id ibn al-Musayyab. Faqala, sai ya ce wa Sa'id ibn al-Musayyab: inni rajulun ubi'u bid-daini, ni mutum ne mai wanda harkar kasuwa ta da bashi nake yi, ina sayarwa mutane kaya da bashi. Kuma dama wannan harka tana nan har yau. Wani in ya kawo zai rarraba, ya rarraba, ya rarraba, ba mai bashi kuɗi a lokacin, sai an samu kuɗi kuma a tattara, a tattara, a tattara, A bashi ya sake komawa. Ba akwai wani harkar ba? Akwai ranar karɓar balance, kowa ya sani, zai yi ƙoƙari ya nemi kuɗi ya bayar. Sai ce ni sana'ata kenan. Faƙala sa'idun la tabi' illa ma awaita ila rahlik. Tunda haka kake yi, ga ƙa'ida, kar ka sai da komai. Kaga wannan la tabi' la annahiya ce, tunda aka yi mata ɗauri, ba nafiya ba ce, da an ce la tabi'u, amma tunda aka ce maka la tabi' to la annahiya ce. Kar ka yi sayarwa da ko kar ka sayar da komai illa ma awaita ila rahalik, sai abin da ka saya ka ɗauko shi ka kawo shi wurin kayanka da ake ajiyewa a wurin. Wannan yana nuna mana fassarar abin da ya gabata cewa idan ka sayi abu kar ka sayar hatta tastawfiya, sai ka tabbatar da ka ƙidaya shi, ka auna shi, ka tabbatar ya cika, sannan ka kama sayarwa. Bashi za ka sayar kamar yadda wannan yake yi, ko kuɗi a hannu ne, to dai an hana ka sayar da abin da baka riga ka ɗauka ka tabbatar ba. Ina fata an gane. Qala malikun fi alladhi yashtari sil'ata min ar-rajuli, bayanin mutumin da ya sayi kayan sayarwa a wurin wani mutum, ala an yuwafiyahu tilka sil'ata ila ajalin musamma, ya bashi kaya ko kuɗi akan zai kawo masa abu kaza, misali ko dai ya bashi buhunan masara ko buhunan wake ko buhunan shinkafa, muna ji, ko ya bashi akuya mai shekara kaza ko mai wata kaza, duk ciniki ne. Ina so a biya ni bayan lokaci kaza. Shi wannan da ya ba da wannan kaya ko kuɗi yana so a biya shi bayan lokaci kaza, yana da manufa. Lokacin da ya ɗauka za a biya shi lokacin da wannan kaya yake daraja ne, wanda za a biya shi da shi. Kuna bi na? Sai ya ce dama ya ambaci lokacin, imma li suqin yarju nafaqahu ko nafaqaha, ko dai saboda kasuwa da yake bukatan tashinta, yana son daidai lokacin da ya sa za a biya shi, kasuwar wannan kayan da za a biya shi da shi ta tashi. Wa imma lihajatin fi zalika zaman, ko kuma wata buƙata da ce da shi a wannan zamanin da ya ajiye za a biya shi, watakila zai yi gini ko daidai lokacin yake so, lokacin kayan gini ya yi sauƙi, ko kuma lokacin yana daidai ya yi aikin da yake so ya yi, yana daidai wata buƙata a wannan zamanin, shi yasa yake so a biya shi a wannan lokacin. Alazi sharaɗa alaihi, wanda ya sharɗanta wa mai biya. Thumma akhlafahu al-ba'i'u an zalika al-ajal, sannan mai sayarwa sai ya saba masa wannan lokacin. Bari mu kaddara ya ce zai biya shi a watan farkon watan 11, kuna ji? Saboda me ya ce farkon watan 11 yana buƙatar zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, saboda haka lokacin nake so ka biya ni. Da mutumin ya zo sai ya saba, kenan watan 11 ya wuce bai biya ba, sai da aka waje watan 2. Kaga ai watakila yanayi na watan 11 zai sha bamban da yanayin wata na biyu. Sai ya ce masa zai biya, ya kawo masa kuɗi a watan 2.
Ko kuma abin da suka yarjejeniya za a bashi, ko kuɗi ko abin kuɗi. Fa yuridul mushtari radda tilka sil'a, sai shi mai saya ya ce ba haka muka yi ba, in haka ne na fasa. Kun gane? Alal ba'i, zai mayar wa wanda ya sayar masa. Inna zalika laysa lil mushtari, to mai sayan ba shi da wannan ikon, ba dai an kulla cinikin ba, to sabawa da yayi bai sa ka fasa ba. Kuna ji? Wa innal bai'a lazimun lahu, ciniki ya lizimce shi, ya zama tilas. Wa innal bai'a, shi mai sayarwa, law jaa bi tilka sil'ati qabla mahillil ajali, shi mai sayarwa da zai kawo kayan, an ce watan 11, ya kawo a watan 10. Kun gane? To lam yukrahil mushtari ala akhdhiha, ba za a tilasta mai saya ya karɓa ba. Don me? Shi watan 11 ya ce, a wata 11 yana da buri, ko kayan zai tashi, ko kuma yana da wata buƙata daidai wannan wata. Da za a ce masa zo ka karɓa, an yi a watan 11, a ce zo ka karɓa a watan 10, ya ce a ba na so, to ba za a iya tilasta shi ba, don babu, ba zai cimma buri ba a wannan lokacin. Amma yanzu yana ɗan shiga, sai dai yana fita. Qala malikun fi alladhi yashtari ta'ama, mutumin da ya sayi abinci, fa yaktaluhu. Kun ga Malikiya sun wajabta tilas abin da dole sai an auna kafin a sayar shine abinci, in ba ku manta ba. Yawwa, saura suka ce duka, Malikiya suka ce a'a, abinci ne kawai. Manibta ta'aman fala yabi'u hatta yastawfiya. Suka riƙe maganar ta'aman din, suka ce abinci ne ake nufi kawai. Saboda haka za mu samu littattafan Malikiya suna magana ne akan abinci. Wanda ya sayi abinci ya auna, thumma yatihi man yashtarihi minhu, ya auna da ya saya, sannan mai so ya saya a gunsa sai ya zo, fa yukhbiru alladhi yatihi, sai ya bayyana wa wanda ya zo gunsa saya, annahu qad iktalahu li nafsihi, ya ce a kar ma ka wahala, ni na auna, ni ma saya na yi kuma na auna, kai in zaka saya ba sai ka auna ba. Kun gane ko? Daktalahu bi nafsihi wastawfahu, ya ce ya auna ya tabbatar. Fa yuridul mubta'u, sai mai saya yake nufin yusaddiquhu, ya gaskata shi, ya saya ba aunawa. Wa ya'khudhuhu bi kailihi, zai saya haka da awun mai sayar masa da yayi, ya yarda da labarin. Inna ma bi'a ala hadhihi sifa, to ku sani duk abin da aka sayar a wannan sifa bi naqadin fala ba'sa bihi, in dai an biya kuɗi a hannu to ba komai. Kun gane jama'a? Ka sayi abinci, ka auna, ka tabbatar, wani ya zo saya, na auna ba, za ka saya haka kawai. To idan aka biya kuɗi a hannu ya halatta. Wa ma bi'a ala hadhihi sifa ila ajalin fa innahu makruhun. Amma idan bashi ne to makaruhi ne ayi haka. Me dalili? Dalili shine la'alla shi wanda aka ce ba sai ya auna ba, tunda bashi za a bashi, wataƙila jin nauyi tunda za a ɗora masa bashi zai sa ya ce to na yadda kawai, tun na yadda ba sai na auna ɗin ba, na yadda. Amma a ce zuciyarsa kuma wataƙila akwai ƙeƙayi, to an hana haka. Shi yasa aka ce in kuɗi a hannu ne ya halatta, amma in bashi ne to.
To zari'a ce ta cin riba, kaman wata wasila ce da za ta sa wannan jinkirin da za a yi kafin biya to ya jawo wa mai sayarwa amfani. Saboda haka kar jinkiri ya jawo maka amfani, shi yasa aka hana. Hatta yaktalahu almushtari al-akharu li nafsihi, sai mai saya na biyun ya zo ya auna don ƙashin kansa, li don sayan da zai yi shi ma, kar ya ce aunawar wancan ta yi masa. Wa inna ma kuriha allazi ila ajalin, abin da yasa aka ƙi wanda aka ce bashi, li'annahu zari'atun ila riba, to wannan wasuɗa ce ta cin riba, jinkiri riba ne dan ya jawo amfani. Mu fahimci cewa jama'a cewa lokaci yana da muhimmanci a rayuwa, shi yasa aka maida lokaci ya zama kuɗi. Yadda aka haramta riba ta ƙari, haka aka hana riba ta jinkiri. Saboda me? Saboda muhimmancin lokaci. Idan ba da muhimmancin lokaci ba, me damuwar an ƙara maka kuɗi, an ƙara maka lokaci, me damuwa? Eh? Kaga ai yadda aka ƙara maka kuɗi, an ƙara maka 1000, an ƙara maka kwana 10. Ai an yi kamar an yi ciniki ne, an yi musayi. To an haramta haka saboda kar jinkirin ya jawo maka ƙari. Kenan lokaci kuɗi ne. Ina fata kuna ganewa. Ila riba wa takhawufun, kuma dan tsoro da ake yi, an yudara zalika ala hadha alwajhi bi ghairi kailin wala waznin, kuma dan tsoro abu na biyu kenan. Kuma ana tsoron kar yin hakan ya dinga kewayawa tsakanin mutane, ai ta sayar da abu bi ghairi kailin wala waznin. Abu biyu ko? Wa in kana ila ajalin fa huwa makruhun. Ya sake maimaita maka, idan za a karɓa nan gaba ne an ƙi, makruhun mamnu'un, wala ikhtilafa fihi indana. Wannan shine hukuncin da ba saɓani a kansa a wurin mu mutanen Madina. Qala malikun la yanbaghi an yushtara daynun ala rajulin ghaibin wala hadirin illa bi iqrarin min alladhi alayhi ad-dayn. Haramun ne a sayi bashi da ake bin wane, ba bai uddaini biddaini ba, bai uddaini bin naqadi. Haramun ne a sayi bashi da ake bin wani, wannan mutumin baya nan, ba dama ai magana da shi ya tabbatar ko ya kasa tabbatarwa. Ce ai ina ga wane suna mu'amala da wane, yana bin sa kaza, sai ce to kai ka saya mana, ka saya wannan, shi kuma mutumin baya nan. Kun gane? Wanda ake bi bashi din baya nan, bare ya ce lalle ana bi na bashi. Wala hadirin, haka wanda yake gashi ma ga ka gashi, illa bi iqrarin min allazi alaihi ad-dayn, sai dai da furucin wanda ake bin sa bashi, na tabbatar yana bi na bashi. To nan ma akwai magana, nan ma akwai me magana. Wala ala, za mu yi maganar wala ala mayyitin, haka ba dama ana bin mamaci bashi, ka ce ka saya, shi wanda zai lokacin da zai karɓi kuɗi bai yi ba, sai ka ce, sai wani zai ce ya saya, za a bashi ranan kaza, za a bashi. Kun ga idan mutum ya mutu, duk abin da ake bin sa maza maza a biya.
Da wanda lokaci yayi da wanda lokaci bai yi ba, maza a biya. Sai a ce to shikenan, to yanzu za a sassai da kaza da kaza da kaza da kaza, za a biya ka. Ya ce a shi zai tafi, dama zuwa yayi dan ya karɓi kuɗinsa. Sai wani ce to na saya kaza. Idan kuɗi kuɗi da kuɗi, haramun ai ƙari. Kun san dama kuɗi iri ɗaya haramun ne ai ƙari. Wa in alima alladhi taraka almayyitu, idan mutum ya san abin da mamacin ya bari, ya mutu ya bar kadarori kaza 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 kaza, kuma da bashi kaza. Wa zalika an ashtira zalika ghararun, ko ka san abin da mamacin ya bari, la'alla bashin da ake bin sa ko an sai da kadarorin ba zai iya biya ba. Kaga ka sai babu kenan. Jama'a, kuna gane karatun nan ko ba ku gane? Rudi ne, ba ka da tabbas na abin da ka saya. La yadri, la yudra, don ba a sani ba, a yatimmu am la yatimmu, shin abin da mamacin ya bari, ya bar kadarori, zai cika biyan bashi, kowa zai samu nasa, ko ba zai yiwu ba? Saboda haka an shiga garar. Qala Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, wa tafsiru ma kuriha min zalika, da aka ce an kidin nan, me ƙarin bayani? Annahu idza ishtara dainan ala ghaibin, idan mutum ya sayi bashin da ake bin wanda baya nan, aw mayyitin, ko ya sayi bashin da ake bin mamaci, annahu la yudra, nan ma ba a sani ba, ayalhaqul mayyita min ad-daini alladhi lam ya'lam bihi, shin bashin da ba a san da shi ba, mutumin da yake ƙoƙarin saya din, bashin da yake ba a san da shi ba ko bai san da shi ba, bai sani ba, shin zai riski mamacin waɗannan basussukan ko kuma ba zai riske shi ba? Ma'ana, abin da ake bin mamaci, shin za a iya ya biya bashin hadda na wanda ya saya? Allah sa an gane wannan ma. Alladhi lam ya'lam bihi, tayu wanda baka san da shi ba, in ka ce ana ai na san abin da ake bin sa miliyan 3 ne, iya sanin ka kai, to tayu akwai wani kuma baka sani ba, ko ba haka ba? To kaga ka sayi abin da ba za a biya ka ba kenan. Fa in lahiqal mayyita dainun, idan wannan bashin ya haɗu ya riski mamacin duka, hadda wanda baka sani ba, zahaba thamanu allazi aqal mubta'u batila, to kuɗin da mai saya ya saya to ya tafi a banza. Kuɗin da ya bayar yana jiran kuɗi, to an karɓo basussuka, an rarraba, an rarraba, kuɗi ya ƙare, kai ka sayi babu. Ana ganewa? Na'am.
أنه لا يدرى.
Anahu
أنه لا يدرى.
La yudra.
أيلحق الميت.
Eh.
Ni kuma nawa أنه لا يدرى ما يلحق الميت من الدين.
Annahu la yudra ma yalhaqu al-mayyita min ad-dayn. Naku me?
ما يلحق Amma kamar na ji ka karanta ayalhaqu mayyit.
Oh, ma yalhaqu, ma yalhaqul mayyita. Yau shine haka yake. To idan ya haɗu da shi, to bashi yayi nauyi, yanzu kai abin da ka saya ka sai babu.
Batilan. Qala Malikun wa fi dhalika aidan aibun akhar. Bayan wannan aibin ma akwai wani na daban. Annahu ishtara shay'an, a nan fa mutum ya sayi abu, laysa bi madmunin lahu, ba shi da lamani a kansa, ma'ana ba shi da tabbas, ba daminun ba ne, ba madmunun ba ne. Madmunun abin da ka tabbatar haka yake, to ba haka baka tabbatar ba, ka sai abin da baka tabbatar ba, haka yake so ya faɗa maka. Wa in lam yatimma zahaba thamanuhu batilan, ko ba haka ba, ya sake maimaita maka wancan. Fa hadha ghararun la yasluhu, wannan rudi ne bai inganta, ai la yajuzu. Qala Malikun wa inna ma furika baina an la yabi ar-rajulu illa ma indahu. Sai ya ce an bambanta tsakani furiqa ko furriqa na wasu, an bambanta an yabi ar-rajulu ma laysa illa ma indahu, kar mutum ya sai da komai sai abin da yake gunsa. Ai mun karanta yanzu ma, wala yajuzu lahu an yabi'a ma laysa indahu. Sai ka kawo wurinka ka ƙirga ka tabbatar ka gama sira, ko kuma ka kai sito ɗinka nan ma naka ne. Yawwa, wannan kenan. Wa an yusallifa ar-rajulu fi shay'in laysa indahu, da kuma mutum ya ba da salami. Ai lokacin da ka sai kayan da bai gama nuna ba a salam, ai baya gunka, to ya ka zo ka saya? A wannan tana cikin mustathanat wanda aka toge na cewa ya halatta saboda larura ta mu'amalar mutane. Ko mun yi wannan bayani a babin salami. Asluhu anna sahibal ina, asalin maganar ita ce sahibul ina, wa mun san bai'ul ina, innama yahmilu zahabahu, mai ina fa zai ɗauki kuɗin sa ne, kace kuɗin sa kawai, zahabahu kuɗin sa, allati yuridu an yabta'a biha, wanda yake so ya sayi kaya da wannan kuɗin. Fa yaqulu, sai ya ce hadhihi asharatu dananira, wannan dinari 10 ne, fama turidu, me kake so, an ashtariya laka biha, me kake so in saya maka da wannan kuɗin? Dinari 10, me kake so in saya maka? Sai ka ce a saya mun abu kaza. Sai ya ce to zan saya maka abu kaza akan dinari 10, kai kuma in ka tashi biya ka biya ni 15. Kun gane jama'a, ba shine ina ba? O gane ina ba ma da muka yi kenan. Bai'ul ina, mutum ya zo ya sayi kaya a wurin mutum, ya ce masa na ai dama wannan kaya sayarwa za ka yi ko? Ko ba ka ba? Ya ce sayarwa zan yi. Ce to nawa? Ya ce na sayar maka 10,000 10,000. To kai kuma yanzu za ka saya, ka saya 8,000 8,000. Kaman ka taimake shi ko? Aha, to ina ɗin nau'i nau'i ne, da wancan nau'i da kuma wannan nau'i. In kana so ka taimake shi, kuɗin za ka ba shi rance, a yi rubutu, ya je ya saya 10,000 shi ma, ba 15 ba. Na, ba ku gane ba har yanzu? Yawwa, kaji ba. To, yawwa, shi ce fa ka'annahu yabi'u asharata dananira naqdan. In aka yi haka, kai ka ce ya sai da dinari 10 kuɗi a hannu bi 15 dinaran ila ajalin. Ya sai da dinari 10 kuɗi a hannu, kenan ya ba da 10 ya karɓi saboda bashi. Yayi? Aha, sai ya ce falihaza kuriha, saboda wannan aka ƙi. Wa inna ma tilka dakhla wa dilsa, wannan kutse kenan, bai halatta ba. Sannan dalsa, sannan tadlis ne, magudi ne.
Shi ɗan magudi ne kuma ɗan kutse ne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Kuma ya kamata a ce a juya ta can ka je ka juya mana, ya kamata. Ai ba sun kai suke ba. A'a, ya da nake son kujerar nan da amfani.
Ni me yasa ne ake yin riga mai links? Ah, to daban-daban za ku sa?
Ka bar wa malam shi.
To shi sa yake a nan ya sa har ya sa fa.
Ai bai karɓa da wuri ba ne.
Teloli su daina yin links.
Malam, ai kai kake cewa.
A'a, ban fada, bana fada wallahi. Bana fada. Bana ce musu yi suke yi. To ni dai a daina yi min. Ba zan iya riƙe shi kullum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yafe masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam, ya ji kan dukkan magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da dukkan mataimakansa. Allah ya yi musu taimako, ya yi musu kariya, ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna.
To muna magana akan wannan babi kuma mun ƙarasa shi yanzu, ma ja'a fi sharika wa tauliya wal iqala. Babi da zai magana akan abu uku a taƙaice a taƙaice. Sharika, a nan abin da ake nufi, kun san kuna da sharika ta kamfani wacce za ka kawo kuɗi, wancan ya kawo kuɗi, ku haɗa ku yi kamfani. Lura da cewa gwargwadon girman jari, gwargwadon yadda kasuwanci yake haɓaka, gwargwadon yawan jari. In kana da jari mai yawa sai ka tafi China ka sayo, inda kowa yake zuwa. In ba ka da shi sai ka tsaya a Kano. Haka ne? To shi ne musulunci ya ba da dama a yi kamfani. Sharika kashi-kashi. Sharikatul abdan. Sharikatul abdan ita ce da kafinta da kafinta da kafinta da kafinta. Wani ya iya goge katako da wuri, wani ya iya bugawa da wuri, wani ya iya kaza da wuri. A madadin kowa ya ci gashin kansa, sai su daɗe ba su samu aiki ba. To sai su haɗa kai su yi kamfani. Tela, telan maza, telan mata, telan manya, telan yara, mai ɗinki, mai yin ado a riga, da mai kaza, da mai iya yanka da wuri, yanzu yayin yanka kaya, sai su haɗu mutum 10, dukansu kowane irin nau'i da ake yin riga a sa ta ɗan adam da mace da namiji da yara da ƙanana, ku haɗu ku 10, buɗe ƙaton shago, kowane irin ɗinki ba zai wuce ku ba. A madadin in iri ɗaya ka iya, sai ka kwana 7 ba a kawo maka ɗinki ba wata ran. To musulunci ya ce ku haɗu ku yi kamfani. Likita da likita da likita da likita, da na ƙashi, da na ido, da na jijiya, da na me, da na haƙori, da na ciki, da na baya, da na ƙafa, da na ina? Yau wato duka. To idan likita ɓangaren jarirai duka, idan abu ɗaya ake ƙwarewa a kai, idan ba irin wannan ciwo ba, ba mai zuwa asibitinka. Amma idan kuka haɗu gaba ɗaya, ba ciwon da zai wuce asibitinku. Wannan shine abin da ake yi a duniya. Saudi German, wannan asibiti da yake Jidda, da Saudiya ne da Jamus, sunan asibitin ma kenan, gwamnati da gwamnati. To ana yin mutum da mutum, kowane irin ciwo ba zai wuce asibitinku ba, ko na gona, duk dai suna nan. Kuna ji jama'a? Wannan ita ce sharikatul abdan, sharikatul mufawada, sharikatul wujuhi. Ta wujuhi haramun ce inda aktharil ulama. Sharikatul wujuhi ita ce za ku haɗu ba mai kwabo a cikinku. Kai wancan an san darajarka a wuri kaza, wancan ma an san darajarsa a wuri kaza, wancan ma an san darajarsa a wuri. Wujuh, wajahu ne, daraja. Saboda haka da darajar taku za ku riƙa duwa kuna nuna wa mutane suna ba ku kaya. To shine malamai suka ce an ƙi wannan sharikar don tana jawo rikici. To wannan sharika akwai shiri wannan da ake nufi yanzu, ita ma kayo tarayya, duk daga tarayya ake. Kayo tarayyar wani a cikin kayanka ka sa shi a ciki, ku yi harkar tare kuma ya samu riba shi ma. Ka sayo 10,000, sai wani ka riga ka sayo, an gama komai, ka biya, ka ɗauko ka kawo kantinka, Sai wani zai ce da Allah Alhaji a taimaka mu a sani a ciki. A sa ka a ciki, eh, to na sa ka a ushiri, kawo kuɗin, kawo ushiri 1 bisa 10. Kun gane jama'a, shi taimako ne, shi ma baya cikin ƙa'ida zaunanniya, kamar yadda za mu yi bayani iƙalar ma ai taimako ne, asali bai halatta a warware ciniki ba, amma saboda taimako sai a saka a ciki, kai ma sai ka samu wani abu. Kuna ji jama'a? To tauliya, tauliya kuma shine jibintarwa, a jibinta maka saya wa wani kaya. Saboda me? Saboda baka iya cinikin abu kaza ba, yanzu ai maka wayo. Ba a sautu daban, za mu yi magana sautu kuma. Wannan sautu za ka ba da kuɗi da kaya, a kuɗi ce da Allah an je kasuwa a sayo mun abu kaza, ga kuɗi na. Asalin sautu kenan. Shi kuma wannan ya sayo kayan nasa ne, a shi mai ba da kuɗi bai iya ba ne, bai iya ba, saboda haka bari ya biya ƙwararre ya sayo masa kaya irin wannan abin bai iya saya ba, yanzu ai masa wayo. Kun gane ko? To na jibinta maka, na jibinta maka ka saya min. Ina fata an gane. Sannan iqala, iqala ma duk waɗannan sunan su taimako. Iqala, ka yi ciniki, ka saya, ka a sayar maka, ka tafi, daga baya ka ga cewa baka buƙatar kayan da ka saya, ka dawowa da mai sayarwa kayan, ka taimake ka ya baka kuɗinka, kana buƙatar kuɗi yanzu. Haka kuma shi ma mai sayarwa bayan ya sayar sai ya ji abin da ya sayar ɗin nan yana so, zai samu wanda ya sayarwa ya ce da Allah ka dawo min da kayan nan mana, a taimaka min a dawo min da kayan nan, ina buƙatar sa in baka kuɗinka. To inda ake ce masa taimako, to babu ƙari babu rage. Ga waɗanda suke cewa iƙala ba aqdun jadidun ba ne, ɓata ƙulli ne. Wanda malikiya ta ce iƙala sabon ciniki ne, saboda haka in sabon ciniki ne, cewa warwarewar shi ma sabon ƙulli ne. To in sabon ƙulli ne, ya halatta a yi ƙari ko a yi rage. Kamar sabon ciniki za a yi kenan. Kenan idan ka dawo da kaya kana son kuɗinka, to nawa za ka sayar min? Sabon ciniki ne ga malikiya kenan. An kun gane wannan unwanin? Qala malikun fi rajuli yabi'u al-bazza al-musannafa. Mutumin da ya sai da riga ko yake sai da riga wacce take kala-kala, tasnif, ana cewa mawallafi musannifu, ko babu a rubuce al-musannifu. Ba haifar ilimi yake yi sabo ba, littafai yake dubawa ya ga wannan babin wannan karatun bai dace da babi kaza ba, ya ɗauko shi ya kawo shi babin da ya dace. Ya ɗauki wani abu da yake wannan babi ya ce ya kamata in yi masa sabon babi, raɗa masa suna kaza a littafai daban-daban, shine tasnif. Wani misalin, ‘yan kasuwa da suke sai da kaya da drawansu ta kuɗi, mai naira 1000 zo ya ciniki a sa a ciki, mai 500, mai 100, mai kaza, mai kaza, kowa a lokacin watakila ciniki yake garawa sosai, baka tunanin za ka gyara kuɗin, karɓa kawai ake yi. Yawwa, to sai a cewa shi wannan wanda yake kamfana ce musannifu, za tattara masa kuɗin gaba ɗaya, dubu dubu daban, 500 500 daban, kaza kaza daban, shine musannifu. Yawwa, kamar yadda banki suke gyagya, to wannan a larabci sunansa musannifu, wanda zai sa kowane kuɗi ya haɗa shi da ‘yan uwansa.
Shine asalin musannifu kenan. To wannan tufafin haka suke, iri kaza, iri kaza, iri kaza. Wa yastathni thiyaban bi ruqumiha, ya toge ya ce banda tufafi iri kaza da lambar su, raqam, lamba. Innahu in isharada an yakhtara min dhalika ar-raqama fala ba'sa bihi. Idan ya nufi ya zaɓi lamba kaza, shi mai kayan babu laifi a kansa, ce ka lamba kaza da lamba kaza tawace, in ji mai kaya. Fa in lam yashtarit an yakhtara minhu hina istathna fa inni arahu sharikan. Idan bai zaɓa ba ko bai sharɗanta zaɓe ba, to shi yana tare da waɗanda suka sai kayan, sharikun ne shi daidai da daidai, ba zaɓi. Fi adadil bazzi, a cikin yawan tufafin, alabishturiya minhu, wanda aka saya daga gurinsa. Wa zalika anna thawbaini yakunu raqamuhuma sawa'an. Tufafi idan nau'i biyu ne, to raqamin su iri ɗaya. Wa bainahuma tafawutun fi thaman, amma dalilin abin da ya jawo haka, kuɗin wani yafi na wani. Qala malikun: al'amru indana annahu la ba'sa bishirki. Ba haɗa Allah da wani ba. An ce la ba'asa yau, an ce la ba'asa bishirki, babu laifi da shirka. Me shirka? Haɗa wani da wani a cikin harkar wani, ko kuma jawo wani cikin harkar wani. Wattauliya, da kuma jibinta, wal iqala, kaga an faɗe su dukan su a wuri guda. Minhu fi ta'ami, ya halatta a yi waɗannan duka a harkar abinci, wa ghairihi, da waninsa. Qabada zalika aw lam yaqbid, an saya an karɓi kayan ko ba a karɓa ba, duk ya halatta. Idza kana zalika bin naqd, amma idan kuɗi a hannu ne. Wa in lam yakun fihi ribhun wala wa lam yakun fihi ribhun wala wadi'a wala ta'khirun lithaman. Amma inda aka faɗi wannan hukunci, wa lam yakun fihi ribhun, wannan wanda yayi wannan, yayi shirk ko tauliya ko iqala, bai ci riba ba, bai ƙara wa kowa ba. Wala wadi'a, kuma babu ragi. Wala ta'khirun lithamani, kuma babu kuɗi, ba jinkirta kuɗi, naqadan, kuɗi a hannu. Saboda waɗannan duka ba a yin su da riba. Ina fata an gane. Ko da Malikiya da suka ce ba laifi in sabon kulli ne a yi ƙari ko ragi, ai mutumin da ka zo ka dawo masa da kaya, ka ce a taimake ka a baka kuɗin, ai mutunci da kuma jin daɗi yana ga wanda aka ɗauko kuɗinsa gaba ɗaya aka bashi yawa da kayan, babu ƙari. Haka ne? Ba rage masa ba. Fa in dakhala zalika ribhun, idan riba ta shiga cikin wannan, aw wadi'atun, ko kuma ragi, aw ta'khirun min ahadin, ala sun tayi daga wannan matsayi sun koma harkar ciniki. Qala malikun: man ishtara sil'atan, wanda ya sayi kayan sayarwa, bazzan, tufafi ne, aw raqiqan, ko bawa ne, fa batta bihi, yayi ciniki yanke, ba khiyari, ba khiyari kowane iri, ko khiyarul majlisi ko khiyarul sharti, duk babu. Ma'ana battal bai'a, ciniki yanke, to babu khiyari, babu kaza kuka faɗa wa juna, an yanke ciniki.
Thumma sa'alahu rajulun, bayan yayi ciniki ya biya, batta fihi, wani mutum ya tambaye shi an yusharrikahu, ya sa shi a cikin wannan ciniki mana, ko a bashi rubu'i, ko a bashi sulusi, ko a bashi nusufi, ko a bashi ushiri. Fa fa'ala, sai ya aikata hakan. Wa naqada thamana sahibu silati jami'an, shi mai kaya ya ba da kuɗi gaba ɗaya. Sahiba ko sahibu? Akwai mai sahibu jama'a? Yasa nace za a rikici a nan. Ina masu sahibu? Ina masu sahiba? To duk kun yi daidai. A ɗaya mafu'uli ne, ɗaya kuma fa'ili ne, shikenan. Kuma duk ya tafi. Sai ce wana qada thamana sahibu sil'ati jami'an, mai kayan ya biya kuɗin duka. Thumma adraka sil'ata shay'un yanzi'uha min aydihima, sannan matsala ta faru, ya saya ya biya, wani ya zo ya ce to na sa ka a ciki. Kuna ji jama'a? La'alla ya bashi kuɗin ko bai bashi ban dai an yi alkawari ya ji ɗaya, amma shi babban mai saya ya biya kuɗi daga kuɗinsa. Sannan wani abu ya zo wanda zai iya cire wannan kayan sayarwa daga hannunsu su biyu, ashe kayan wani ne. Mai kaya ya ga kayansa, an tabbatar masa an kai masa kayansa, kaya fita daga hannunsu ko bai fita ba? To ya za a yi? Fa innal musharraka, to shi wanda aka kira aka ce shiga ciki, ya akhudhu min alladhi ashrakahu ath-thamana, zai karɓi kuɗin sa kenan, ya riga shi ma ya biya. Ba ni kuɗi na, ka sa ni, ashe ba kayanka ba ne kai ba, ashe kayan na wani ne. Ba ni kuɗi na, kai na sani, ni ai ban san wanda ka saya gunsa ba, ba ni kuɗi na. Wa yatlubu alladhi ashraka bai'ahu alladhi ba'ahu sil'ata bithamani kullihi, shi wanda ya saya na asali ya biya kuɗinsa, ya nemo kuɗinsa a gun wanda ya sayar masa gaba ɗaya, kai ka biya shi, shi kuma ya je ya karɓo kuɗinsa. Ya shiga? Bai fita ba. Allah ya sa. Illa an yashtari al-musharriku ala alladhi ashraka bi hadrati al-bay'i wa inda ma huwa inda mubaya'ati al-ba'i al-awwal. Sai dai idan tun lokacin da ya zo sai ce to zan sa ka, amma fa duk abin da ya faru to za ka tafi gun wanda ya sayar min, ni zan biya shi abin da yake guna, kai kuma ya karɓi saura gunka. To nan ne sai a mai da biya, kowa ya biya abin da ya cire. Jama'a mun gane? To eh, to aka san akan ƙoƙarin daure abu kafin hango shi, ana hararo abu. Shi yasa shari'a take tattara ko ina, kuma shi yasa ake son dan kasuwa ya zama zakiyun jiddan. Yanzu ai maka wayo, yanzu ka rasa miliyoyi. Musu masu kasuwar duniya sun sani, masu harkar duniya, abu kaɗan baka tsare shi ba, yanzu ya aja, kuma in ka je ko ina baka da gaskiya. Saboda haka an rubuta komai wallahi, komai yana rubuta. To kusan suka wata kaya kuma ko kuɗin waye a ciki ma, in sun ce ba a bayarwa, sai dai a je ko a ƙona ko a yi kaza, an lokacin da ake ƙonawa. To kaga in aka ƙona, duk wanda ya shiga ciki ya shiga. Ai kai ma dama da ka bashi kuɗi kace ku yi tare ko kuma ya sa ka a ciki, ai ka san wata ran kwastin yana kwacewa. To kaga ba za ka ba yadda kai asara kai ma.
Na'am, qabla wa qabla an yatafawata zalika, wato kafin wannan ya kubce kenan. Anna uhudataka ala alladhi ibta'tu minhu, an yi wannan dama, ya ce alƙawarinka yana kan wanda na saya a gunsa, kai ma ka je gunsa karɓi kayanka. Dama an yi haka to kowa sai ya tafi. Wa in tafawata zalika, ko da hakan ya yi tafawuci ba ta sun fifita kenan. Wafatal ba'i'ul awwal, kuma wafatal ba'i al-awwala, kuma hakan ya kucewa mai sayarwa na farko. Fa shartun akhar batilun, to wannan sharadi na biyu ya zama ɓatacce. Wa alaihi al-uhdatu, wajibi ne a yi aiki akan alƙawarin da aka yi, al'uhda. To za mu ɗan ƙarasa? Ko ba zai ƙarasu ba? In yanzu ƙarasawa za a yi sauri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Ayyo.